Bismillahirrahmanirrahim. Hafsat na marubuciya Mamar Nusaiba, kashi na huɗu. Masu sauraro, kada ku manta mun tsaya a daidai inda direba ya kai Hafsat gida. Wace ce Hafsat? Hafsat Alhaji Mansur ‘ya ce ga Alhaji Mansur. Alhaji Mansur haifaffen ɗan garin Kano ne. Su biyar ne a wajen iyayensu: Alhaji Karim, Alhaji Mansur, Halima, Amina, Aisha ita ce autarsu. Dukkansu sun yi aure da yaransu. Gidansu babban gida ne wanda yake da sashe uku, ɗaya na Alhaji Karim, ɗaya na Alhaji Mansur, ɗaya kuma na iyayensu. Alhaji Karim yanzu yana da mata biyu, yara shida: Abdulrazak, Musa, Dawud, Atika, Faiza, Kubra. Alhaji Mansur ma shi ma matan shi biyu, yara takwas: Hakim, Abdullatif, Abdulaziz, Kabir, Abdulmu'aimin, Hafsat, Zainab, Rahama ita ce autarsu. Haka suke rayuwa cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Yaran gidan na da haɗin kai, shi yasa ba za ka gane wannan ɗan wancan ba ne, waccan ɗan wannan ba ne, duk komai tare suke yi. Tun lokacin da aka haifi Hafsat, Dawud ya ɗaura ranshi a kanta. Shi da Habib suke renonta har ta girma, amma ta fi shaƙuwa da Habib. Hakan ya samo asali ne tun lokacin da Dawud ya gama school ɗin shi, baban shi ya biya mishi kuɗi ya koma Amerika da karatunsa. Soja yake son zama. Lokacin da zai tafi yana kuka, Hafsat na kuka aka raba su. Sai zai shiga mota Hafsat ta ce, "Yaya Dawud, ka je da ni please." Jin haka sai ya dawo ya rungume ta yana kuka shi ma. Ranar 'yan gidan sun sha dariya ganin yadda suke rungume juna suke ta kuka kamar ba za su sake haɗuwa ba. Abi wato baban Dawud ya ce, "A yau mun ga ragon namiji, da haka za ka zama sojan, maimakon ka rarrashe ta shine kai ma kake ringa kuka." Dariya mami ta yi suke yi. Anty Nabila ta ce, "Ka ji ragon maza, ka rarrashe ta sai ka tafi." Dawud ya ɗago yana kallon su sai shi ma ya yi dariya. Duban shi ya maida da Hafsat da take ta kuka sai shashsheƙa take yi. Ya ce, "Baby, ki yi shiru kin ji, in na je zan kira mami sai ta bani ke mu yi magana. Zan siyo miki teddy kin ji, ki je wajen mami. Daga anjima zan kira ki." Hafsat ta kalle shi da jajayen idonta ta ce, "Yaya, za ka kira dai ko?" Murmushi ya yi ya ce, "Insha Allah, maza je ki wajen mami." Hafsat ta kalli ta sake kallon shi, turo baki gaba ta yi ta ce, "Yaya, kiss me a nan." Tana nuna mishi goshinta da kumatunta. Murmushi ya yi ya ce, "To mu je mota sai na miki. Nan akwai su Abi da Abu, ga su mami." Hafsat ta ce, "To yaya." Zagayawa ta yi ta shiga cikin, shi ma ya zagaya. Anty Nabila dariya ta kuma yi ta ce, "Yaran zamani, Allah ya shirye ku." Mami ta ce, "Amin." Dawud na shiga ya ce, "To zo na gani." Dariya ta yi ta matsa kusa da shi, rungume ta yi yana sauke ajiyar zuciya. Sai da suka yi kamar minti 10 haka tukuna ya mata kiss a goshi da kumatu kamar yadda ta buƙata. Cike da farin ciki Hafsat ta ce, "To yaya, shikenan, Allah ya kiyaye ka. A dawo lafiya." Dawud ya ce, "Amin my baby na. Ki kula min da kanki kin ji?" Hafsat ta ce, "Okay, bye." Tukuna ta fita daga motar. Wajen su mami ta nufa. Ta dawo tana murmushi. Mami ta ce, "To masu yaya, mu je ciki ko?" Hannun mami ta kama suka shiga ciki. Dawud sai da ya ga tafiyar Hafsat tukuna suka tafi. Sauran 'yan gidan na ɗaga mishi hannu har suka bar gidan. Tun daga wannan lokaci Hafsat kullum sai ta yi waya da Dawud. Ko bai kira ba, ita za ta ce wa mami ta kira mata yaya Dawud su yi magana. A lokacin da Dawud ya tafi Amurka, Hafsat na da shekara 13, shi kuma yana da shekara 20. Bayan tafiyar Dawud sai Habib ya ci gaba da kula da Hafsat. Hakan ya sa suka yi mugun shaƙuwa wanda in ka ga Hafsat ita kaɗai to bacci take yi. Shekarar Dawud 4 a Amurka ya dawo hutu gida. Hafsat ta rinƙa murna ganin yayan nata Dawud shi kuma ba ƙaramin mamaki ya yi ba ganin yadda Hafsat ta girma, kallonta ya ringa yi kamar ya ga wata sabuwar halitta. Hafsat ta ce, "Yaya, wai lafiya ka wani tsare ni da kallo? Baby Hafsat ce fa, ko baka gane ta ba ne?" Dawud ya ce, "Ai baby, na ga kin yi kyau ne, kin ƙara girma. Masha Allah." Hafsat ta ce, "Yaya, har da tsokana ko?" Murmushi yayi ya ce, "Ba zancen haka ba ne, Mu je ki zuba mini abinci don yunwa nake ji. Hafsat ta ce, to zauna na kawo maka abincin nan ko? Dawud ya ce, to. Fita ta yi, bata jima ba ta dawo da abinci, zuba mishi ta yi ya soma ci, ita kuma tana zuba mishi surutu. Yana murmushi. Bayan ya ƙoshi ya ce, baby, wanka zan yi, ki je, da dare zan kira ki mu tafi wajen shan iska. Hafsat tsalle ta yi ta ce, to yaya, ana isha'i ka kira ni fa. Dawud ya ce, to insha Allah. Bye. Fita ta yi tana faɗin, anjima za mu sha iska ni da yaya na. Rahama ta ce, ai kuma yaya ya zo ba zama su Anty Hafsat. Dariya Hafsat ta yi ta ce, ke dai bari, yanzu zan je na yi wanka kafin ya tashi daga bacci. Nan ta yi gaba abinta. Bayan sallar isha ta shiga ta nufi sashen mazan gidan. Inno ta gani a bakin ƙofa tana faɗin, kai Dawud, gidanku ashe ka zo, shine nake jin ka ka ƙi zuwa mu gaisa. Hafsat ta ce, Inno kayan rigima, ai yanzu zan raka shi ya je ganin ki, shine kika kasa haƙura. Inno ta ce, ke fice mini ficika, ba da ke nake ba, babu abin da kika iya sai surutu. Suna haka Dawud ya fito yana dariya ya ce, kai Inno, baby ce ficika kuma? Inno ta ce, eh, ai gaskiya aka faɗa. Tunda ka tafi kullum ta dame mu da wai yayanta zai siya mata teddy. Dariya Dawud yayi ya ce, eh, zan siya mata ai. Ya ce, Inno, yanzu za mu fita, gobe da safe insha Allahu gidanki zan yi breakfast. Inno ta ce, shikenan, a dawo lafiya. Amin suka ce, nan suka yi gaba. Wajen shan iska suka je. A nan Dawud ya haɗu da abokin shi Kamis da Nuruddin, sosai suka yi farin ciki da haɗuwa. Dawud ya ce, Kamis, dama ana ganin ku? Kamis ya ce, na ga zahiri. Nuruddin ya ce, ku ne ba a gani. Wannan fa ko Hafsat ce? Harara Dawud ya yi ya ce, baby ce, baka gane ta ba, amma ka raina mana, ka raina ni ma Nuruddin. Kamis ya ce, Hafsat ba ko gaisuwa? Murguɗa musu baki ta yi ta ce, ba ruwana da ku tunda ba ku gane ni ba. Kamis ya ce, sorry ‘'yar ƙanwarmu. Hafsat ta ce, shikenan. Zama suka yi ana ta hira, shi kuma Kamis tunda suka zauna ya kafe Hafsat da ido, ita kuma duk sai ta kasa sakewa. Hakan yasa ana hira ta ce, yaya, mu tafi gida please, bacci nake ji. Kallon ta yayi ya ce, to shikenan, mu je mota. Da sauri ta miƙe ta nufi motar, buɗewa ta yi ta shige ciki tana jiran Dawud. Sallama Dawud ya musu ya tafi, yana zuwa suka tafi gida. Tun daga ranar Kamis ya kamu da son Hafsat, tun yana sharewa har ya kasa kiran wayar Dawud, har ya kirayi Dawud ya yi ringing ɗaya ya ɗauka. Dawud ya ce, hello aboki, ya kake? Kamis ya ce, lafiya ƙalau, ya su ma Ummi? Dawud ya ce, suna nan lafiya. Sai can tukuna Kamis ya yi ƙarfin halin faɗin, aboki, don Allah taimako nake nema. Dawud ya ce, ina jin ka. Kamis ya ce, don Allah ka gabatar da ni a wajen Hafsat, wallahi na kasa bacci tun jiya, sai tunaninta nake yi, ka taimaka min ka ji. Tashin hankali ƙarara ya bayyana a fuskar Dawud. Kasa magana ya yi, sai da Kamis ya ce, hello aboki, kana ji na? Dawud ya ce, eh, ina jin ka. Aboki, ka tabbata kana son baby da gaske, ba yaudararta za ka yi ba? Ka tabbata? Kar sai ta amince da soyayyarka ka juya mata baya. Idan hakan ta faru ba zan yafe wa kaina ba. Kamis, idan har ka ci amanar baby ba zan taɓa yafe maka ba. Kamis ya ce, abokina, insha Allah ba zan yaudari Hafsat ba. Na maka alƙawari zan riƙe ta amana, ka ji, kar ka damu. Dawud ya sauke ajiyar zuciya ya ce, okay, to shikenan, sai ka zo. Bye. Ya kashe kiran. Dawud na kashe wayar duk ya rasa natsuwar shi. Dafe saitin zuciyar shi yayi yana jin yadda take mishi zafi, ya ce, zan sadaukar da son da nake yi wa baby na bar maka Kamis. Allah ya sanya alkhairi a rayuwarku. Idan kuma na samu akasin haka, wallahi Kamis za ka yaba wa aya zaƙinta. Idan ka wahalar min da baby da soyayyarka, sai na maka hukunci mai tsanani. Tashi yayi ya shiga toilet, yana shiga ya sakarwa kanshi ruwa mai sanyi ko zai ji daɗin zuciyar shi da ke mishi suya. Fitowa yayi ya soma haɗa kayan shi na barin ƙasar. Washe gari da yamma Kamis ya zo ganin Hafsat domin miƙa mata saƙon soyayyar shi gare ta.
Sashen mazan gidan ya nufa, ɗakin Dawud ya shiga da sallama amsa mishi yayi ya zamna. Zama yayi yana kallon Dawud ya ce, "Aboki, barka da yamma, ya na ga kana haɗa kaya, kar dai a ce min barin ƙasar za ka yi?" Dawud ya yi murmushin yaƙe wanda ya fi kuka ciwo ya ce, "Eh, kiran gaggawa na samu shi yasa zan tafi." Kamis ya ce, "Ayya, to Allah ya sauke ka lafiya aboki." Dawud ya ce, "Amin, yanzu baby za ta zo sai ku yi maganar." Kamis ya ce, "Don Allah ka taya ni faɗa mata, wallahi tsoro nake ji ta ce ba ta so na." Dawud ya ce, "Za ta amince." Hafsat ce ta yi sallama, amsa mata suka yi tukuna ta shigo, wajen Dawud ta nufa. Hafsat ta ce, "Yaya, har ka shirya ne?" Dawud ya ce, "Eh baby, kin yi baƙo." Hafsat ta ce, "Ina yake?" Saboda ita bata kula da Kamis ba. Shi kuma Kamis tunda ta zo ya kafe ta da ido, ko ƙiftawa baya yi. Juyawa ta yi ta kalle shi a hankali ta ce, "Sannu da zuwa abokin yaya." Murmushi Kamis ya yi ya ce, "Yauwa my Hafsat, ya kike, ya su mami?" Hafsat ta ce, "Lafiya ƙalau." Ita ma tana murmushi don ba ƙaramin burge ta Kamis ya yi ba. Dawud ya ce, wannan yana nuna Kamis ya ce, "Yana son ki." Hafsat da sauri ta koma bayan Dawud ta ɓuya tana murmushi ta ce, "Yaya, kunya nake ji ni dai." Murmushi yayi ya ce, "Za ki daina kin ji, je ki ɗauko takalminki ku raka ni ke da su Abi da sauransu. Hafsat ta fita tana murna wai an ce ana son ta. Dawud ya ce, "Aboki, sai dai ka sake dawowa in na tafi." Kamis ya ce, "Ba komai, bari na wuce, fatan alheri a gare ka aboki." Dawud ya ce, "Na gode." Kamis ya ce, "Bye," ya tafi gida. Dawud ya fito Abi ya fito da Hafsat suna sauran 'yan gidan suka mishi sallama tukuna suka tafi aeroport. Suna zuwa jirgin su Dawud dama ya jima da sauka, sauran mintuna ɗaya ya cika. Dawud ya fito yana jin duk babu daɗi. Da sauri Hafsat ta fito tana kuka ta ce, "Yaya Dawud." Ya rungume ta, shi ma yana danne nashi damuwar ne don kar ya kasa control ɗin kanshi, shi yasa ya runtse idon shi sai da ya ji sauƙi tukunna ya sake ta. Jin ana kiran jirgin su zai tashi. Da ƙyar Abi ya raba su, tana kuka sai kiran shi take yi, "Yaya, yaya, ni zan bi ka, ka tafi da ni yaya please." Dawud na shiga jirgi ya fashe da kuka, sai da yayi mai isar shi tukunna ya ji sauƙin zuciyar shi da take mishi zafi. "I'm sorry baby, ba zan sake dawowa Nigeria ba sai bayan kun yi aure, ba zan jure ganin ki da wani ba, amma ba komai, Allah ya bani wadda ta fi ki baby, na san ma ba tabbas ba ne na samu wadda za ta fi ki a wajena." Hafsat kuwa har gida tana kuka, Abi na ba da baki amma ta kasa shiru. Da suka dawo ma ɗaki ta yi tafiyar ta ta rinƙa kuka har bacci ya yi awon gaba da ita. Tun daga ranar Kamis yake zuwa da abokinsa Nuruddin su yi ta hira da Hafsat, amma shi baya magana. Nuruddin da ya tambaye shi me yasa in sun je baya magana, sai dai ya ce shi baya son yawan surutu ne. A ɓangaren Hafsat ma bata jin daɗin abin da Kamis yake yi mata amma da ya faɗa mata in sun yi aure za ta ga soyayya sai ma ta fi wadda yake mata, jin haka ya sa ta haƙura. Wannan kenan. Daga ɓangaren wannan kenan. Dangantakarsu da Habib kuwa, Maman Habib ita ce ‘yar uwar Maman Hafsat. Habib su uku ne a wajen iyayensu, Habib, Hanif, Suwaiba ita ce ƙaramar su. Habib ya fi shaƙuwa da Hafsat fiye da Suwaiba, hakan ya sa ba sosai yake ɗaukar Suwaiba, kullum ka gan shi to ka ga Hafsat a tare da shi. Mutane da yawa a tunaninsu Hafsat ƙanwar Habib ce, uwa ɗaya uba ɗaya, haka wasu ke gani. Habib su da Kamis kuwa daga baban shi ne, baban Habib yayan baban Kamis ne, iyayensu uwa ɗaya uba ɗaya suke, shi yasa lokacin da Hafsat ta faɗa mishi ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba, amma haka ya yi haƙuri Ya bar wa Kamis Hafsat, amma sai dai har ya kasa daina son Hafsat, danne zuciyar shi kawai yake. Wannan shine dalilin da ya sa mutum biyu suka sadaukar da soyayyarsu ga Kamis. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana mutan Nijar, Mirabi Collection, ‘yar mutan Nijar, na muku albishir da kayan mata gangariya na gyaran aure wanda za ki zama mowa a gurin oga. Kayanmu ingantattu ne domin an gwada kuma an dace. Kaya ne na manyan mata. Mun zo muku da ingantattun magunguna kamar haka: hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, shu'umar mallaka, baƙar mallaka, turaren sirrinki, tsumin lahaula, gumbar bujenki shagab, turaren bita zaizai, maganin gyaran nono, haɗin matar minista, akwai kuma haɗi na musamman wato tafisu, maganin hips, maganin rage tumbi da sauransu. Domin ƙarin bayani ku tuntuɓe mu akan wannan lambar 81 94 58 98. Kayanmu ba su da illa, sannan muna iya aikawa ko'ina a faɗin duniyar nan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamfaninmu na Mirabi Collection, 'yar mutan Nijar, na muku albishir da kayan mata gangariya na gyaran aure, wanda za ki zamo mowa a gurin oga. Kayanmu ingantattu ne domin an gwada kuma an dace. Kaya ne kuma na manyan mata. Mun zo muku da ingantattun magunguna kamar haka: Hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, shu'umar mallaka, baƙar mallaka, turaren sirrinki shi ma na mallaka ne, tsumin lahaula, gumbar bujenki shakaf, turaren bita zaizai, maganin gyaran nono, wato mai gida welcome, haɗin matar minista, akwai haɗi na musamman wato haɗin tafisu, maganin gyaran hips, wato mai gida bye bye, maganin rage tumbi da sauransu. Kamfaninmu na Mirabi Collection kamfani ne da ya saba sharewa mata hawaye a ɓangaren zamantakewar aure. Ga mutanenmu na Nijar, za ku iya tuntuɓar wannan lambar domin ƙarin bayani: +227 81 74 58 78. Ga mutanenmu na Najeriya kuma za ku iya tuntuɓar wannan lambar 081 42 80 0199. Kayanmu ba su da illa ko kaɗan, sannan muna iya aikawa ko'ina a faɗin duniya.
To masu sauraro, duka-duka nan muka kawo ƙarshen kashi na huɗu. Ku ci gaba da yi mana subscribe, comment, liking da kuma sharing. Mun gode da jimirin sauraro.